Salamu alaikum.
Salam.
Na gajiya. Alhamdulillah.
Madalla.
Ya layi kuma na ga abubuwa baka waye da ni ba.
A ban san ka ba.
Gaskiya ne. Sunana Alai Sale.
To ikon Allah. Sannu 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 Alhaji Sale.
Ni muna tare da Alai Sammani mai dala.
Mai dala. To.
To na zo kan magana ne akan ɗanka Badamasi.
Ha. To mu ji.
A'a, dakata, kar ka ɗaga murya. Ba wani abu ne ya faru ba tukunna, amma dai yana gab da faruwa. Don haka shi ya sa na zo na baka shawara. Shi kuma shawara in ka ɗauka ka bashi, ko kuma kai ka ɗau mataki tunda kai ne mahaifinsa. Akwai maganar yarinya da shi Alai Sammani ya gani yake so.
Magana ne na matarsa. A kuma ta magana guda ɗaya ta yi shi.
Dakata, ba ca ne ka ɗaga murya ba, ko ba haka ba. Ni ban ga dalili akan me Allah ya dasa so a cikin zuciyar Alai Sammani na yarinyar nan, amma kuna nema ko kuma shi Badamasi yana nema i banga banga ihana. Ya san irin abin da zai janyo kuwa sakamakon wannan aiki da yake nema ya aikata. Menene Alai Sammani bai masa ba? Miliyan 5 ya ɗauka ya bashi, miliyan 7 ya ɗauka ya bashi.
Ya karɓa?
Abin da ina zuwa dai tukunna, amma yaron nan ya dage. Ina zuwa Alhaji, ina zuwa.
Ya kana zuwa ka ce bashi miliyan 5 miliyan 7 ya karɓa ne?
To kuma dai bai karɓa ba. To amma ina son in gaya maku akwai fa matsala.
Matsala kamar ne?
Eh, in ba a yi wasa ba za a yi gawa biyu. Dan na ga kai shekarunka sun ja. Za ka rasa shi kuma za ka zo watakila bugun zuciya ya same ka sakamakon rashin ɗanka ka rasa kai ma rayuwarka.
Saboda me?
Ana nan ana shiri ne yadda za a kawar da shi, sai dai a waye gari ka ga gawarsa.
A kashi?
Tabbas.
Gawa biyu ba za a yi ta ba. Ɗayan ma ba za a yi ba. Insha Allah ɗaya ba za a yi ba.
To ka yi daidai.
Wato shi bai da imani.
Azzalimi ne, bai da imani. Ka lallaɓa yaron nan, isa kan masa yarinya, mecece mace, isa kan masa Alai Sammani ya je mallaki abarsa, ko ba ka ba, shi kuma ya zo ya ci gaba da ɗora rayuwarsa, ya samu ransa kuma ya samu ɗan wani abu ya zuba aljiwansa. Amma matsawar ba haka ba akwai matsala, na gaya maka. Shi yasa na zo ka ja hankalin ɗanka a ɗau matakin da ya dace.
Ko ne shikenan a kashe mutum da shi da matarsa.
To shikenan, ku yi abin da ya dace, ni dai kaga na tafi, na gaji. Sunana Alhaji Sale, sai an jima.
Na rikita kan mijin, na rikita kansa. To amma fa matsala ɗaya, uban yarinyar nan bai goya min baya ba. Asali ma ƙarfin gwiwa yake bata. Shi ne nake so shi ma a san yadda za a yi a jawo hankalinsa.
Kamar me kike so a yi masa?
To ka dai ga Alhaji nan gidan haya muke. Amma nan maƙotanmu, maƙotan nan namu, sun an gina wani gida, sabon gida na nan. Ɗan ƙarami haka kuma sai da shi suka ce za a yi. To shi nake so ka samu idan aka sai gidan. Abin da mutumin nan bai yi ba tsawon rayuwarsa, yanzu ka yi masa, ai kaga an shawo kansa.
Wannan kuma gaskiya ne Hajiya.
Yawwa.
In dai har gidan na sayarwa ne, to kafin rana ta faɗi ya zama naku in Allah yarda.
Alhamdulillah Alhaji.
Akwai wani abu?
To amma kuma akwai wani hanzari fa ba gudu ba Alhaji. Idan an tashi sayan gidan nan, sunana za a saka. Ka san dalili? Ba dan komai ba saboda idan muka tirza muka tirza yaƙi, to sai in ce masa ya bar min gidana. Kaga dole zai dawo hankalinsa.
To an gama Hajiya insha Allah.
Kuma ka san shekara da shekaru ai bai gidan ba.
Gaskiya ne, ai an gama.
Abin da ya kasa ka masa?
An gama, an gama Hajiya.
To ba damuwa.
An gama Hajiya.
To shikenan, Allah saka da
Amin.
Ka tashi maza kafa da kafa, ka je ka sami yarinyar ka sake ta.
Saki baba?
Ni na gaya maka.
Ba ita kadai bace mace. Ka sake ta mana. Mu ba kai kaɗai ne ɗanmu.
Kun gane baba, wannan mutumin ko banni da shi.
Ka dara kaza, ka ji ƙarfin mana baki. Idan ba ka sake ta billahi sai na tsine maka.
Tsinuwa baba?
Tsinuwa.
Ni ba zan tsine maka ba. Amma fa babu ruwana da kai. Har sai ka saki yarinyar nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ya zanya da raina, ya zanya da raina,
Lafiya bata man me ya faru?
Waɗannan mutanen sun je sun sami iyayena. Sun musu barazana. Sun gaya mahaifina cewa idan har ban rabu da ke ba, komai yana iya faruwa. Saboda ka mahaifina ya gaya min cewa an ban rabu da ke ba zai tsine. Mahaifiyata kuma ta ce ba za ta ƙara yin magana ba. Sai na sake ki. Gashi. Na sake ki saki ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Badamasi ni ka saka.
Ki haƙuri. Amma na miki alƙawarin cewa ba zan karɓi ko kuma a wajen Alhaji ba. Kin ji?
Yawwa. Lafiya, me yasa muke kuka? Karima? Me ya faru?
Shikenan umma, hankalinku ya kwanta, kun kashe min aure, kun raba ni da mijina.
Alhamdulillahi Karimatu. Ai abin da ake nema kenan. Kai, alhamdulillahi, Allah na gode maka.
Wallahi kuma ku tsaya ku saurari naku, ina zaune Allah zai saka mani.
Dama yanzu kin gani shirin da na yi gidan boka zan tafi. To tunda Allah ya kawo ki, na haƙura na fasa, bari mu da mayafi. Ki daina kuka, wannan abun farin ciki.
Shirin da hankamin ban ji daɗin sa ba.
Na yaba da halinsa.
Ina zan zauna samu sanyi.
To, ƙaddara aure ta riga ta ratsa tsakanin ku, ma'ana abin da nake nufi rabuwar aure. Da auren da yake a duniya kowane iri ne, to rai yake da shi kamar yadda kowa yake da rai. Duk lokacin da Allah Ubangiji ya kawo ƙarshen sa, to karewa zai yi. To abin da nake so da ke, ki imani da Ubangiji, ki rungumi ƙaddara da Allah Ubangiji ya ɗora miki. Kamar yadda dama duk mutumin da kika sani a duniya Allah Ubangiji yana jarrabarsa da wani abu a rayuwarsa. Kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa cikin littafinsa mai tsarki, yake haɗawa har da lamul ƙasami. Ubangiji yake rantsuwa yake sha lalle za mu jarrabe ku. Ƙarshen ayar Ubangiji yake cewa dan mu ji me, saboda mu ji ƙasƙantar da kanku me za ku ci. Amma sai Allah yake cewa ku yi bishara da masu haƙuri. Da nassin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah Ubangiji bai taɓa yi wa bawa wata kyauta kowace iri ce wacce take da faɗi take da yalwa irin haƙuri ba. Bahaushe kuma yana cewa duk mutumin da yi haƙuri ya ce bai yi nasara ba, to a gaya masa kaɗan ya yi. Ki jure, ki manta da Badamasi, domin kowane irin aure da kika sani rai yake da shi kamar kowane mutum yana da lokacinsa. Idan Allah Ubangiji ya kawo ka'idarsa to karewa zai yi. Ki wanke zuciyarki, ki shiga gidan Alhaji Sammani da zummar zaki biyayya ga mijinki na aure. Zuciyarki na tabbata ba ta son Alhaji Sammani. To amma idan kika wanke zuciyarki, kika fawwala Ubangiji, kika san cewa aure zaki, biyayya zaki, Alhaji Sammani shine zaki bi taka kafarsa ya daga ki bi ki shiga aljannaki. In ya taka kafarsa baki bi ba, to kin kaucewa aljannaki. In kika ɗauka haka a cikin zuciyarki, to Allah Ubangiji zai taimake ki, ki ji kina son sa. Wannan shine farkon kirki, saboda ke ba kya son sa, amma na tabbata shi yana son ki. Aure ibada ne. Nan gidan ba gidanku ba ne. Gidan mijinki shine gidanku. Da Sammani da Badamasi ba su da bambanci, kawai auren ne yake tsakani, tunda wancan ya mutu wannan kuma Allah ya ɗaura shi, to bi yadda kika wancan wajibi shi ma wannan ki masa.
Baba, dan Allah ka sa in aure wanda ba na so.
Karima, abin da na gaya miki a baya kamata ki tuna na.
Idan kika wanke zuciyarki, kika fawwala wa Ubangiji, kika rungumi kaddarar da yake dora wa bayansa, baki bijire masa akan irin abin da yake dora bayansa ba. Kika shiga cikin gidan Alhaji Sammani da zimmar mijinki ne, zaki masa biyayya irin ta mijinki sau da kafa, baki shiga da wata niyya take tirsasa shi akan wani al'amari ba. To Allah Ubangiji zai canja zuciyarki ji ke ma kina son sa kamar yadda shi ma yake son ki.
Shikenan baba, zan yi biyayya ga duk abin da ka umarce ni da shi.
To masha Allah. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka.
Mu gani? Bani ni ban na gani ma ni zan fara gani.
Kai.
A'a.
Me ya faru?
I don't know, like na ji tana joking haka. Hello? Yes, dear. Kana ta ina ne? Wallahi ni ga nan ina kan titin Jambulo, mota na ne dan ɓaci haka na. I don't know, like na dai je na ta joking haka, so na yi parking ina. Okay, za ka zo. Alright, sai ka zo.
Kika ce mota ta samu matsala?
Wallahi motar ne ya ki tashi tun ɗazu, yana ta jerking haka, kuma daga baya mata mutu, na yi ta kiki, na yi ta kiki, ya ki tashi.
Lafiya lau. Abinda za a yi, ku shigo mota ta muje, in yaso sai in turo makaniki zai ɗauki mota taki.
Daddy.
Na'am mama na.
Dama akwai maganar da nake so mu yi.
To, ta zo mu ji ta, Allah ya sa mai daɗi ce magana.
Mai daɗi ce Daddy, aure zan yi.
Aure mama na yanzu?
Aure Daddy, wallahi na samu wanda nake so ne shi yasa.
Kun ji? To ai ni mama na na zaci baki fara tunanin aure ba yanzu.
Wallahi Daddy.
To alhamdulillah, alhamdulillah, haka ake so. Wace harka yake yi ko kuma wani aiki yake?
Daddy ba wani mai kuɗi ba ne ba, kawai dai yana da rufin asirinsa, kai zaka mai da shi mai kuɗin.
Ah, mama na kenan. To ai tunda kina son shi sai a nemi gurin da za a makala shi ma ya samu rufin asiri.
Yawwa Daddy.
To ai tana da gaskiya. Eh?
Mun ma yi magana da shi, jibi zai zo ya gaishe.
Allah ya kai mu jibi. Ai tana da gaskiya, in dai har kina son shi to tabbas ba za a rasa gurin da za a saka lashi bai samu rufin asiri.
Da amin Daddy, thank you.
Ko kuma sai ka biye mata, ni wallahi mamaki da nake yaran yanzu, yaushe ake wannan abin da ko magana auren mutum ake tashi.
Wannan ni da uwata, wannan fa zancen ni da uwata muke magana ne.
Welcome my husband.
Haba, tun ba a bani ba?
Ah, ai ka san ni da abin da nake so shi abba na yake so. Wani lokacin ma ni nake sa shi abu.
Allah ku ƴan lelan abba.
Kuma ƴan lelan mijinta ba. Mu je, suna ciki suna jiran ka.
Sadaka tasuwa.
Da abba na da momi da kishiyarta.
Ke da Allah ba kishi ake cewa ba, cewa ake aboki sa.
Kishiya ake cewa. Assalamu alaikum. Daddy, ana zaune? Wannan
Wannan ne baban naki?
Eh, shine, ka san shi ne?
In dai wannan ne mahaifinki, to ba zan iya auren ki ba.
Me yasa?
Mahaifinki mutumin banza ne mai keta hakokin Allah. Shiru. Likafata da ta yarka ba za ta haɗu ba domin tarbiyyata daban take da irin taka.
Kai, zo ka zauna mai magana. Zauna, ina so mai magana.
Ya zanya da raina, ya zanya da raina, ya zanya da raina.
Daddy, don Allah ka faɗa mun me tsakaninka da Badamasi.
Wato da Karima matarsa ce. Na ganta, na ji ina santa, na yi masa dole ya sake ta. Hakika na sha fama da iyayenta kafin ita ma suka matsa mata sannan ta aure ni.
Wallahi Daddy, ka san yadda za ka yi. Ni yadda za ka yi, ka san yadda za ka yi, amma wallahi ni in ba da Badamasi ba ba zan iya rayuwa ba.
Umita, bai kamata ki dogara da kuka ba fa. Kuka fa ba zai taimake ki akan wannan abun ba. Shi wannan mutumin da yake so fa duk duniya ba wanda ya tsana irin mahaifinki. Aurenki da shi ba zai yiwu ba, ki cire shi a ranki, kin ji ko? Kin ga mahaifinki ba abin da baya sama miki a duniya, duk abin da kika ce kina so. To amma yau an zo gabar da ba zai iya samun miki shi ba.
Kada ki ƙara faɗa mata wannan magana. Da ni da ‘yata duk abin da muke nema a doron duniyan nan sai mun same shi. Kamar yadda na so matar wannan yaro na kuma aure ta, ita ma tabbas sai ta aure shi.
Ni Daddy bayan da za a yi na ce ba na san shi kawai kai da don Allah.
To ko kin same shi, kin same shi. Duk yadda zan yi in aura maki shi sai na yi haka. Ki share hawayenki, ba na son ganin kukanki mamana.
Ka zame shirin da hankalin ban ji daɗinsa ba. Ina waiwaye, ina zan zauna in samu sanyi.
Amin alaikum salam. Ha. Iko Allah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sunana Alhaji Sammani Mai Dala. Na san ko da baka iya tuna sunan ba ta fannin kasuwanci, ba za ka rasa tuna sunan ba bisa ga abin da ya faru ni da ɗanka kamar kimanin shekaru ƙwarai.
Mai dala, mai dala, haka, haka, haka. Yanzu wani lalatan kuma yaron ne ya sake zuwa jamu?
Babu wata matsala. Ka kwantar da hankalinka. Wato Allah ya hore min
wata ‘ya wacce nake masifar so fiye da komai kuma fiye da kowa a doron ƙasar nan. Allah cikin hukuncinsa, muna maganar aurenta, ta ce za ta gabatar mun da saurayin da take so ta aura, na ba ta umarnin ta hakan. Wato wani hukuncin Allah tana kawo saurayin nata gidana sai muka yi kicibis, ashe Badamasi ne dan wajenka. Ba matsala ba ne dan Badamasi ya ce yana son yata. Ka saurare ni ka ji. Badamasi ganin cewar ‘yata ce sai ya ce shi ya fasa, shi ba zai aure ta ba, cikin bambami dai ya fita. Sai nake ganin Badamasi ya kasa gane hukuncin Allah akan abin da ya faru tsakanina da shi. Hakika na ga matarsa, Allah ya jarabce ni da santa. Sai gashi shi ma ya ga ‘yata ta cikina, Allah ya jarabce shi da san ‘yata. Kaga akwai hikima, akwai hikima cikin wannan al'amari, akwai abin da Allah yake so wa'azantar da mu a ciki. To amma Badamasi ya kasa gane wannan. Allah ya sani ni bana gaba da shi. Wallahi bana gaba da shi, na yarda haka Allah ya tsaro mana. Allah shiga wata mana. Ina so in shaida maka, zan saya muku gida na miliyan 5, zan baka naira miliyan 5 domin ka ja jari a hannunka, kuma na yadda na amince ni bana gaba da shi. Zan ba shi ‘yata shi Badamasi naka, zan ba shi ‘yata ya aura, kuma zan sama masa aiki a inda baya zato. Zan ba shi ‘yan kuɗi da zai riƙa juyawa a hannunsa. Idan har ya tsallake wannan, ni kuma ban san irin ta yadda zan shawo kansa.
Haba, ya ma isa ya tsallake? Abin da ya faru ba ya riga ya wuce ba. Yanzu kuma ga wani alherin ya zo mana. Za ka ce za ka guje shi, wallahi baka isa ba.
Ni ma abin da na gani kenan. Eh? Abin da na gani kenan, ban ga dalili da za a ce ka bijire ba akan wannan.
Baba, ya kamata ku gane fa wannan mutumin ba don mu yake wannan abin ba. Yana wannan abin ne saboda yarsa, dan baya son ɓacin ranta.
Daman dan kai yake yi? Ai daman dan ita yake, yarinya me ma laifinta ma tukuna ma ne a ciki.
To ita ne ta yi maka saboda Allah. Eh? Idan har shi uban ko wani kuka yi wani rigima da me yana ta a ciki.
Kaga. Haka za ka zauna baka da aure? To bari ka ji in gaya maka. Wannan yarinyar dole ne ka aure ta. Wannan umarni na ne.
Tunda kun ce haka ba damuwa. Allah sa haka shine mafi alheri.
Tunda mun ci haka.
Alhamdulillah. Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Haka nake so in ji ka amsa mu.
Ka zame shirin da hankalin ban ji daɗinsa ba. Ina waiwaye, ina zan zauna in samu sanyi. Ka zame shirin da hankalin ban ji daɗinsa ba. Ina waiwaye, ina zan zauna in samu sanyi. Ka zame shirin da hankalin ban ji daɗinsa ba. Ina waiwaye, ina zan zauna in samu sanyi.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.